Kaga akwai matsala da muke da lokaci. Gai. To saboda haka wannan shine. To saboda haka a nan in mun zo jawabinmu na gaba game da wannan, za mu buɗe jawabin sosai, sai mu hada na gaba, sai buɗe jawabin wasu irin bidiyoyi ne za su dawwamar da mutum a wuta, sai mu zo mu kawo misali a kansu. Wasu irin bidiyoyi ne kuma in su aka yi ba za su dawwamar da kai a wuta ba, za ka dai sha azaba kila daga ƙarshe dai bayan kai shekara miliyan 10 a fito da kai. Eh? Allah ya kiyaye ko? Na ji wani kamar yana sallama a gurguje. Ina so zan ɗan yi amfani da wannan daman don jan wani hankali, duk da na ɗan yi shi garan jiya, ina so zan ƙara. Batun magana game da TikTok ɗin nan da ake magana, ai kun ga hayaniya da kura da ya tashi. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu yi kira zuwa ga hukumomi da sauransu, na musamman Ministry ta Information kenan. Don kun san ana ta maganganu cewa Minista Isa Ali Pantami ya kamata a ce ya rufe TikTok. To mutanen da suke ta wannan maganan ba su san cewa ba yi da wannan power ba, saboda ba ƙarƙashin ministrin sa yake ba. To sai suke ta zuwa suna bashi laifi, suna hukunci, suna hukunta shi, kuma suna ɗaukan alhakinsa. Da muke cewa duk wanda za su yi irin wannan maganan, daga ciki akwai manyan malaman da suke zuwa su yi ta surutu, madadin su kira sa su bincike kafin su yi magana. Shin wannan yana da iko ya ko kai ko ƙarshe kai ko yana ƙarƙashin ministry nasa ne, ko yana ƙarƙashin ministry nasa ne, ai sai shugaban ƙasa ya ba da izini zai, ko ba haka ba ne? Sannan duk abin da ko yana ƙarƙashin ministry naka ne, idan za ka yi shi, ko da misali kana ƙoƙarin ka yi sa gwargwadon iko, Allah baya kama laifi, baya kama laifi, baya kama mutum da laifin abin da ba zai iya ba. Da Allah da kansa ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To a wannan mataki mu muna amfani da irin wannan dama, tunda Allah ya sa akwai shi Minister of Information wanda ake ce mai Lai Muhammad. Akwai buƙatar ya duba wannan kafa. Wannan kafa yana jawo abubuwa kamar haka. Na farko, yana jawo cin mutuncin malamai. Na biyu, yana jawo cin mutuncin shugabanni, taɓa wanda bai ji bai gani ba. Da wanda ya isa yana nuna cewa, yana nuna kuma gazawanmu da rashin tarbiyyarmu a fili, da maƙiyanmu suna ƙara ganin cewa ba mu da ta cewa, ko kuma ba mu da wanda zai faɗa mana muji. Dan a wannan kafa ake samun masu zagin malamai, su kira sunan malamai su zage su ci mutuncinsu. Kun ga dai abubuwan da yake ta faruwa a baya, tun daga kan kisan Daurawa har zuwa kisan waye waye, gashi nan da suna wane ne. Akwai dai abubuwa da ta faruwa wanda ana samu wasu karuwai ne, sannan a ciki ana tallata maɗugo ma, domin in karuwai sun zo sun tare a wajen. To mu ba cewa muka yi a rufe shafin gaba ɗaya, muna kira ne da ba da shawaran cewa tunda a matsayin shi na Minister of Information din ne, ya duba wannan lamari, a sa wasu ka'idoji da dokoki. Yanzu kamar China, a India ne ko China ne ko ina ne, akwai bidiyon da kana ɗorawa za su cire shi, immediately za su cire shi. Yanzu misali kaga dokar da YouTube ta yi da Facebook ta yi, ya kamata a ce TikTok ɗin ma kowane ƙasa ba su yarda da irin abubuwan da ya sa'a ma dokar addinin su ba da kuma al'adarsu. Idan kuka tsara wannan a matsayin tsari, za ku huta, za ku hutar. To amma idan aka ba kowa yana abin da ya ga dama, ka a zagi wannan yau, yanzu haka wata fata fito kwanan na ta ce duk mazan Kano talo-talo ne, duk mazajen kalar Kano talo-talo ne, ba sa performing, ba sa kaza kaza. Kun ji wannan maganganu duk ba ya da media ba. To duk irin wannan idan da ana samu ana ɗaukan mataki, wanda ita wannan kalamomin ne ya jawo wannan cece kucen a media. To saboda haka muna saki sako game da wannan matsala. To wannan sako ne musamman zuwa ga shi Minister of Information Lai Muhammad, ya yi amfani da damar da yake da shi. Idan kana da wata dama na ka tsayar da wata barna baka yi amfani da shi ba, to duk wanda ya yi ɓannan kana da commission, kana da damar da zaka hana baka hana ba, to duk wanda ya samu dama ya zauna ya yi ɓannan kana da commission. To saboda haka su ji tsoron Allah a matsayin su na shugabanni, su duba wannan lamari. Yaran mu suna lalacewa, ku duba abubuwan da suke faruwa, kowa duka mata an bazama an yi TikTok malam. Abin da yasa muke ba da shawarar kar a rufe, saboda muna da'awa, muna yaɗa karatuka a ciki. Tunda da'awa tana tafiya sosai kuma saƙonni na zuwa, mutane suna sanin addini. To kaga bai kamata a rufe ba. Mu a gyara abin kuma a kori duk mutanen da suke ƙoƙarin lalata duk abin da ya shafi tarbiyyarmu da al'adarmu. Yanzu zaka zo ka ga abubuwa kala-kala, kai ka san bai dace da tarbiyyar al'adarmu da kuma addininmu. To saboda haka ina kira zuwa ga shugaban ƙasa, musamman shi wannan Minister of Information din, ya kamata ya iya ƙoƙarinsa.
Kuma muna ba da shawara shi kan shi Isa, Dr. Isa Ali Pantami, ya ƙoƙari inda dama, tunda yana da alaka da su, ya ba su wannan shawara. Wani ya kira ne yake cewa ai shi ma da nashi laifin, ya kamata tunda yana da alaka da su ya je ya ba su shawara. Nace a'a, ko ka sani ko ya je yayi ba a ji ba, tunda baka sani ba bai kamata ka yi hukunci ba, ko ba haka ba? To duka wannan yana daga cikin abubuwa ya kamata mu riƙa ma juna uzuri kan abubuwa da dama, mu daina fitowa muna abubuwa ba samu kawai kafa da ramar zagin mutane, muna cin mutuncin mutane kawai saboda wani abu, ka je ka ɗauki hakkin da ba za ka yi saukewa ba ran kiyama. Wannan shine. Sannan Malam Alƙasim Hotoro ya kira ni, ya mun wasu jawabai game da saƙon da na sake. Akwai abin da yasa nake saboda da amana ce ta ilimi. A cikin jawabai na sai ce na kawo wani jawabi, na ce annabi ya ce wannan bayani, na ce zannu lil mu'minina khaira, ayi zata alheri gawa. Sai na ce annabi ya ce, sai ce a'a, ba inda annabi ya faɗa haka, magana ce ta malamai. To ka san shi malamin hadisi ne, hafiz ne, ya haddace Bukhari, ya haddace duk kutubu sita tis'a ɗin nan, Alqasim Hotoro. To ya kira ni da asuba, ina bacci haka ya na ga kiransa, sai ya mai wannan gyara, sai ce yana da kyau da Allah a duba wannan, ba annabi ne ya faɗa ba. To da haka na tuba, na tuba, ko ba haka ba, kuma na janye. Amma duk zato na hadisi ne, kuma akwai ire-iren su da yawa, kuma galibi za ka ga su ana kawo su a ƙarƙashin wasu littafai ana cewa hadisi ne. Amma su da yake su masu abin ne, ana kawowa sai ya ce ai ba hadisi ba ne. Ya mun jawabi, na ce kuma wallahi alhamdulillah na gode, kuma na karu ba, ko ba kowa ya ku karu yanzu kuma ku ɗauka hadisi ne ko? To shi yasa na ce in na zo karatu Allah ya da tunda amana ce ta ilimi kuma saƙon ya tafi, to kamata ya tunda in na zo wannan jawabin mutane su gane cewa wannan kalma da na faɗa ba hadisi ba ne. Duk wanda yake ɗauka cewa hadisi ne ya kiyaye, saboda kare je ran kiyama a ce ka ce annabi ya ce wa ya ce.
Malam, ni ma da zuwa wani fara.
Ka ji ko?
Sai annabi ya ce.
Ai yawwa, to ba hadisi ba ne.
Kuma ni ma ba da ban san ba.
To ni ma jawabin da ya zo
Yawa akan Kawo su, akwai wani littafi ba laisa min kalami.
kawo su ko? Laysa min kalamin nabi, yawwa, sun ka kawo.
To a hadisan ciki da yawa ɗauka hadisai ne, amma tun daga lokaci aka ce in ka karanta ba ba magana. Kawai iya zance ne na.
Iya zance ne, sai a ce maka kaza kaza. To amma wasu sai su riƙa jefa shi sa amfanin ilmul hadisi din kenan. Ma abota sanin abin kana kawowa, shi sa kaga yadda Allah ya kiyaye maganar annabi. Kana kawo abin da ba annabi ne ya faɗa ba, za a gano ka. Komin kyan shi kuma za a ce maka ba annabi ya faɗa ba, ko dai in yayi kyau riƙe shi, in yayi kyau, amma dai ka sani dai ba annabi ne ya faɗa ba. Shine kawai saƙon da ake so a gane. Allah ya mana tawfiki, lokaci yayi. Subhanakallahumma wa bihamdika. Wai akwai tambayoyi ne? Allah ku yi haƙuri a kira sallah, amma da tambaya ku yi haƙuri a kira sallah. Bismillah.